بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Laraba ce da ta daidai da 21 ga watan Sha'ban, hijira na da shekara 1433, daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2012. Wannan shine kasan na 89 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin Kitabul Iman, a inda Imam Muslim yake tattara mana hadisan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi magana dangane da imani, da kuma irin fassara wadda ainihin malamai suka yi waɗannan hadisai, da bayani akan cewa waɗansu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yi bayani dangane da kafirci, da kuma irin fassarar da malamai suka yi wa waɗannan hadisai. Mun shiga cikin babu bayani nuqsanil imani bi naqsi ta'at, babin da ke bayani akan cewa imani yana naƙasa idan aka samu naƙasa ta biyayyar Allah. Wato da gwargwadon yadda ka rage bin Allah, da gwargwadon yadda imanin ka sai ragu. Wa bayani itlaq lafz al-kufr ala ghayr al-kufr billah, da kuma bayani dangane da amfani da kalmar kafirci ba da nufin cewa kafircewa Allah ba, ka kufrin ni'ima, kamar kafircewa ni'ima, butulcewa ni'ima, wal huquqi, da kuma ainihin haƙoƙi. Ma'ana mutum ne yi maka wata sadaukarwa, yi maka wani alheri, amma daga baya sai ka zo ka yi tir ka butulce. Ko kuma mutum ne wanda yake yana da wani haƙƙi a kanka, sai ainihin ka zo ka ainihin butulce. Da bayani akan cewa waɗannan kafirci ne, amma ba kafirci ne na ana nufin mutum ya kafirce wa Allah irin kafircin su Fir'auna da Hamana ba. Hadisin da muka karanta a cikin babu shi muke kan sharhi, za mu ɗauko daga kan shi in Allah ya so sai mu dasa daga inda muka tsaya a sharhi. Muslim ya ce haddathana Muhammad bin Rumh bin al-Muhajir al-Misri, akhbarana al-Layth an ibn al-Hadi عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال. عبد الله بن عمر يتي يا كربو daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna. Annabi ya tara mata ne musu wa'azi ya ce ya ku mata ku rinka yin sadaka, wa akthirna listighfara, sannan ku yawaita roƙon gafara Allah. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, domin na gan ku ko kuka fi yawa daga cikin ƴan wuta. Fa qalat imra'atun minhunna jazlatun, sai wata mace mai kazar-kazar wadda yake bata da tsoro sai ta ce wa malana ya rasulullahi akthara ahli an-nar, me yasa mu mata mu muka fi yawa a wuta? Qala sai ce tukfirna al-la'na, kuna yawaita tsinuwa, kuna yawaita zage-zage, wa takfirna al-ashira, sannan kuna wulaƙanta miji, kuna rena alherin da miji yayi. Wa ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin, ban taba ganin masu naƙastuwa ta hankali da addini ba, aghlaba li lubbin min kunna, waɗanda suka fi rinjawar mai kaifin hankali fiye da ku. Qalat ya Rasulullah wa ma nuqsanul aqli wad-din. Sai ita wannan mata ta sake cewa ya manzon Allah, to menene naƙastuwa ta addini da hankali, menene kuma fassarar naƙastuwa hankalinmu da addininmu? Qala sai annabi ya ce amma nuqsanul aqli fa shahadatu imra'atayn ta'dilu shahadata rajulin. Dangane da naƙasa hankali, wato yadda ya zama al'amarin hankalinku bai kai kaifin na maza ba, Shaidar mace biyu ita ke daidai da shaidar namiji ɗaya. Fa hadha nuqsanul aqal, wannan naƙasa ce dangane da hankali. Wa tamkushu lawali ma tusalli, sannan mace sai ta zauna tsawon kwanaki ba ta yin sallah, wato saboda haila. Wa tuftiru fi Ramadan, sannan da watan azumin Ramadan ta rinka cin abinci saboda haila. Fa hadha nuqsanu ad-din, wannan shine ma'ana ta ainihin naƙasa addini. Kun ji bayanin fiyayyen halitta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda muka fara jin malamai suka yi bayani dangane da cewa wannan hadisi dai wanda ainihin Abdullahi dan Umar ya ruwaito shi da wannan ainihin lafazi, Imam Muslim shi kadai ya kadaitu da ruwaito shi, Bukhari bai ruwaito shi da wannan lafazi ba, amma al-Imam Abu Dawud da Ibn Majah da Ahmad sun fitar da shi, haka nan al-Imam Abu Nu'aym ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna cewa ashe addini yakan zama na ƙasashe da na kastuwa ayyuka, tunda dai gashi mun ji cewa da zaran watan azumi ya tsaya, lokacin da mutane suke yin ibadoji, wato ibadoji ke karuwa dangane da azumi da sallah, amma haila tana hana mace azumi da sallah. To duk lokacin da ya zama mace ba ta azumi ba ta sallah ɗin nan saboda larura haila, to a lokacin addinin ta ya naƙastu kenan, wato ba ta samun cikakken lada irin ladan da namiji ko kuma sauran al'umma suke yi waɗanda ba sa cikin wannan larura. Ta iya yiwa wata ta ce a yo ai ba laifinta ba ne, i dama ba cewa akai tana da laifi na rashin yin sallah ba, amma cewa akai kuma ba ta da lada. To kenan da ƙarshen wata za a ƙididdiga ladan da ta samu da kuma ladan da namiji ya samu wanda yake bai yi wannan larura ba, kenan za a samu ladan namiji ya ɗari nata, kaga addinin ta ya naƙastu kenan. Ina fata an gane. Sannan kuma a cikin wannan hadisi mun ji inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya amfani da cewa wa takfurnal ashir, kuna kafircewa miji. Me yake nufi da kafirci a nan? Yana nufin butulci. Kenan ashe ana iya amfani da wannan kalmar da nufin butulci ba da nufin kafirci ba. Shine na sha faɗin cewa don haka zaka ji Hausawa musamman dattawa sai ka ji in suna wa yaro faɗa suna ce mishi kafiri. To wannan kafiri da suke cewa kalma ce kawai ta zagi, ta kushe ce, ba kalma ce ta sun kafirtar da shi ya fita daga addinin musulunci ba. Ina fata an gano. Sannan wannan hadisi yana kwadaitarwa dangane da ainihin sadaka da ayyukan alkhairi da kuma yawaita istighfari. Za mu zo mu samu babu wanda za mu tattauna dangane da bayanai dangane da zikiri insha Allah. Kamar yadda wannan hadisi yana bayyana cewa sadaka tana ainihin tunkuɗe bala'i, ko da kuwa bala'in nan yana da ainihin wato alaƙa na wasu wato haƙoƙi da suka shafi makhlukai wato halittu. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna mana kenan yawaita ayyukan alheri kan zama sababi daga cikin sabubba daga ainihin sabubban yafe zunubai. Sannan wannan mun ji cewa wulaƙanta miji ko rena miji to yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah madaukakin sarki yake kama mata da shi, don haka mata sai a kiyaye. So da dama mata in suka ji irin waɗannan wa'azin sai su ce kullum maza suna da son kai, sai ana faɗin irin matsalolin da ke tattare da mata, ba a faɗin matsalolin da ke tattare da maza. Gaskiya ne, haka ta biyo bayan yawan nassoshin da suka zo a cikin addinin musulunci waɗanda suke bayyana irin halayen mata dangane da mazaje. Gaskiya sun fi yawa fiye da yawan nassoshin da suka zo suke bayyana halayen mara kyau da maza suke yi wa mata. Amma wannan baya nuna cewa maza daga cikinsu babu ainihin wato waɗanda suke wulaƙantar da mata. Akwai kuma waɗannan nassoshin da ake yawan karantawa dangane da mata baya nuna cewa daga cikin matan babu waɗanda suke nagari ne, akwai su da yawa ƙwarai da gaske. Amma da gwargwadon yadda nassu ya zo ne, da gwargwadon haka ainihin ake karantawa. Amma baya nuna cewa duk mace mai laifi ce, duk namiji ko mutumin arziki ne. Sai dai gaskiyar lamari girman haƙƙi a ko'ina in aka haɗa mutane guda biyu to ya fi a wanda yake ƙarami ne.
To tunda Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, a cikin zamantakewar aure Allah ya shugabantar da namiji, to yanzu ke kin zama ƙasa kike da shi kenan. To don haka ana neman ki da haƙoƙi da yawa. To duk yadda kika gaza, to sai a samu ainihin zargi akan ki mai yawa. A wajen tsakanin ɗa da mahaifa, to ɗa ya fi ainihin yawan haƙoƙi da ake neman yayi. To duk lokacin da aka same shi da gazawa, sai ka ga zargi ya fi yawa akan ɗa ɗin. Don haka sai ka ga cewa a nan ma da yawancin 'ya'ya ce suna jin ana ta maganganu dangane da abin da ya shafi bijirewar da 'ya'ya suke wa iyaye, amma ba sa jin ana magana dangane da abin da ya shafi rashin kula da kuma iyaye suke da 'ya'yaye wajen tarbiyya ko makamantan haka. Gaskiya ne, su ma nassoshin da suka zo ne waɗanda suke kwabar 'ya'ya sun fi yawa fiye da nassoshin da suka zo akan waɗanda suke kwabar ubanni, saboda su 'ya'yan sun fi girman haƙƙin da ake neman su yi ainihin wato zuwa ga iyayensu. Don haka shari'ar musulunci kullum wato tana tafiya ne da gwargwadon yadda nasoshin suka tafi. Amma wannan baya nuna cewa wai iyaye daga cikinsu babu waɗanda shari'ar musulunci take zargin su saboda irin yadda suke gudanar da mu'amala tsakaninsu da iyayensu wadda bata dace ba. Kullum ka a tuhumci addinin musulunci, sai dai a rinka neman bayani, wai me yasa kaza ne. Kaga wannan mata tambayoyin da ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai ba tana tuhumar Annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallama ne, istifsari take, wato tana neman tafsiri ne, tana neman bayani ne, menene yasa muka fi yawa a wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi dalili. To ina mafita? Sai ce ga mafita. Haka kullum ake so, duk lokacin da aka ce kai kaza ne kaza ne, sai ka tsaya kai nazari, to ya aka yi kaza, a warware maka, ai maka bayani, to ina mafita, sai kuma ainihin ka nemi bin wannan mafita don ainihin ka zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sannan wannan hadisi yana nuna mana cewa yawaita tsinuwa ba abu ne wanda yake abin yabo ba, saboda mun kawo hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ke cewa mumini ba mai yawan tsinuwa ba ne, ba kuma mai yawan kushewa ba ne da yawan suka. Sannan wannan hadisin yana nuna mana halaccin amfani da kalmar kafirci ga wani, amma ba da nufin kafirta shi kafirtawa daga addini ba, sai dai nufin kafircewa ainihin wato kyautatawar miji ko alherin miji ko kyautatawar zamantakewa ko makamantan haka. Idan ba ku manta ba, daga nan ne mas'ala ta mas'ala inda muka ɗauko mas'ala babba dangane da ainihin wato irin yadda muka nuna matuƙar cin amana da ake samu daga wasu da suke ainihin tsayawa takara, jama'a su wahala a kansu, su kyautata musu da jininsu da rayuwarsu da mutuncinsu da wahalhalinsu da komai, amma kuma ainihin su ci amanarsu. Ba ku manta ba, a wannan gaba ainihin muka kwana, wadda malam yake cewa wa minha anna fihi itlaq al-kufri ala ghayr al-kufri billahi ta'ala ka kufri al-ashir wal ihsan wal ni'ma wal haqq wa ghayriha min adh-dhunub allati la tukhriju min al-milla. Ma'ana ba mutum ya kafirta ba ne, amma mutum ne ya kyautata maka, ya riƙe ka tun kana dan ƙarami, ko da ba ku hada komai da shi ba. Mutum ne ya yi maka alheri, ya kawo gida ya baka, ya kawo ɗa ya baka, mutum ne ya yi maka goma ta arziki. To daga baya kada kawai saboda ka samu rufin asiri sai ka ce wai shi ɗin ne, me aka yi aka yi shi bai isa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tarbiyyar mu a aikace bayan waɗannan irin nassoshi. A aikace Annabi yana nuna mana sallallahu alaihi wa sallama wanda duk yawa Annabi alheri sai da Annabi ya gode mishi. Ka duba as-sayyida Khadijatul Kubra, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ga alheri daga wannan mata mai daraja, ya ga mutunci, ya ga tsayin daka game da taimakawa addinin Allah. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama matuƙar rayuwar shi ya kare mutuncinta, ya yabe ta, yi mata addu'a. Haka abin yake. Sannan koma ka dubi irin yadda Annabi ya ga mutunci da kyautatawa daga Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Koma ka ga irin yadda Annabi ya ga kyautatawa da mutunci daga Ansarawa, Sakamakon haka muka rinka jin irin nassoshin da Annabi ya rinka yana yaban Abubakar, yana girmama Abubakar, yana dab da zai rasu yasa aka ɗauko shi aka fito da shi masallaci. Ya zo ya zauna akan mimbari cikin jama'a, ya ce to jama'a, mutumin da ya fi kowa kyautata mini a duniyan nan da dukiyar shi da biyayya, mutumin da ya fi kowa mutunta ni a duniyan nan, kai babu irin Abubakar. Ya ce don haka jama'a, duk wani sare da aka yi a masallacin nan, ma'ana kowa ya sare 'yar ƙofa wadda in ta zo daidai da layin anguwarsu da masallaci sai ya shigo. Annabi ya ce yau duk a toshe wannan sare, amma a bar na Abubakar ne Siddiq, khawkhatu Abubakar. Don haka har yanzu wannan ƙofa tana nan, har yau ba a samu wani ɗan takifan mai sarauta ko kuma wani mai ganganci cikin injiniyoyi da zai je zana masallacin Annabi a zo za a sake gini a ce a toshe wannan ƙofa ba. Har yau wannan ƙofa tana nan, zaka ga an sa babu Abubakar da Siddiq, khawkhatu Abubakar ne Siddiq. Wannan ƙofa Abubakar kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a toshe ta kowa amma a bar ta Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Abubakar duk inda ake goma ta arziki yawo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to Annabi kuma ya yaba. To sa'an nan duk wani wanda ya maka alheri wajibi ne kai ma ka yaba. Sayyidina Umar da ya zo zai rasu, yana kwance yake faɗin wasiya dangane da mutanen Ansar, mutanen Madina. Yace mutanen nan mun zo garin nan muna ƴan gudun hijira, sun ba mu ƙasa mun zauna, sun ba mu gidajensu, sun aura mana ƴaƴayensu, sun tarbe mu, sun mana goma ta arziki. Yace don girman Allah mun ga cewa baƙi na ƙara yawa, su kuma ƴan gida suna ƙarewa. To duk wanda ya karɓi mulki daga bayana, don Allah ya kyautata mutanen nan, idan sun yi laifi a yafe musu, a ɗaga musu ƙafa. To haka ake so, duk waɗanda suka yi alheri a faɗa, a kyautata, a mutunta, a kambama, a yi musu godiya a kai, saboda ɗabi'ar ɗan adam ce, kuma duk wanda ya aikata mishi sharri sai ya rinka faɗi. To ya kamata ɗan adam ya zama yana da ainihin balancing equation, ma'ana ya rinka daidaita ƙididdiga ɗin. In an yi maka sharri kana faɗi, to in an yi alheri kuma me yasa ba za ka faɗi ba? Sai ka faɗa. To wannan yana daga cikin ɗabi'a ta ainihin musulunci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu ita a aikace. Sai ce wa ghairiha min adh-dhunub allati la tukhriju min al-milla. Haka nan waɗansu zunubai waɗanda ba sa fitowa daga cikin addinin musulunci, mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan faɗi cewa kaza kafirci ne, da nufin ma'ana butulci, wato kafirci wa ni'ima. Taghliban ala fa'iliha, Annabi yana yin haka ne don ya tsoratar da mai aikatawa wajen nuna muni da kuma kaurara wannan ainihin aiki da mutum ne. Wa huwa ka itlaqi nafil imani. Wannan yayi daidai da inda zaka ji wasu wurare Annabi yana kora imani, kaji yana cewa la imana liman la kaza, la yu'minu ahadukum. Duk waɗannan kore imani da Annabi yake ba yana nufin ya kafirtar da wanda ya wannan abun ba. Wa yu'khadhu min zalika, malam ya ce to abin da za mu ɗauka na darasi daga cikin irin waɗannan hadisai, sihhatu ta'wil al-kufr fil ahadith al-mutaqaddima fil abwab as-sabiqa ala ma ta'awwalnahu. In ba ku manta ba, a babukan da suka gabata ire-iren waɗannan hadisan in sun zo, malam ya ce muna ta fassara su cewa ba kafircewa Allah ake nufi ba. Yace to wannan yake nuna maka ingancin fassarar da muka yi. Kenan mun fassara waɗannan hadisai da cewa Annabi yana faɗin cewa la yu'minu ko kuma la imana ko makamantan haka ne don tsoratarwa, amma ba don yana nufin kafirtarwa ba. Kenan kaga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana gudanar da al'amarin ne yadda kai da kake aikata kaza za a tsoratar da kai, amma ba a nufin an fitar da kai daga addinin musulunci. Haka ya kamata a yi. Fitar da musulmi daga cikin addinin musulunci ba abu ne mai sauƙi ba. To sannan kuma amma musulmi ya aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, shi ma kuma bai dace a ce kawai sai a ce mishi tunda shi musulmi ne babu komai ba. Dole ne a rinka yi ana ainihin wato sara ana duban bakin gatari. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa minha mashru'iyyatu muraja'ati al-muta'allim al-alim. Wannan hadisi yana nuna idan malami yana magana ko malami ya wata magana, Ya halatta ɗalibin shi ya koma baya ya sake jan hankalin shi ko ya tambaya don a sake tattauna wannan mas'ala. Wattabu almatbu'a fi ma qalahu. Idan kai shugaba ne sai wani, wato in kai mabiyi ne sai shugaban ka yi wata magana, to babu laifi sai ka koma ka dubi wannan magana a ƙara jaddadawa, shin haka abin yake, yaya ƙarin bayani, yaya ƙarin fassara akan haka. Idza lam yazhar lahu ma'anahu, idan shi mabiyi bai gane ma'anar maganar ba, ko kuma idan almajiri bai gane maganar da malamin shi ba. Kenan ba daidai ba ne malami ya ce shi ba za a yi mishi tambaya ba. Ba daidai ba ne malami ya ce maganar da ya faɗi kawai ko ba a fahimce ta ba sai a ɗauke ta. Ya buɗe ƙofa na a tsaya a tattauna dangane da wannan ainihin matsala. Ka muraja'ati hadhihi al-jazla radiyallahu anhu, kamar yadda wannan mata ta tsaya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin waɗannan tambayoyi. Ka duba yadda take cewa manzon Allah, walima ya Rasulullah, ya manzon Allah, me yasa? Ba tana cewa ba ne dan me zaka ce mu ne a wuta su kuma maza fa, ba haka take ba. A'a, menene ya kai mu muka fi yawa a wuta? Sannan ina ma'anar naƙasa addinin mu, ina ma'anar naƙasar hankalin mu? Istifsari ne, neman bayani ne. To daidai ne mai wa'azi yana wa'azi, mai jawabi yana jawabi, daidai ne sai ainihin ai mishi wannan tambayar. Inna ma na daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan bi idan aka yi mishi tambaya yana tsakiyar wa'azi, idan ta zama tana buƙatar nan take ya tsaya ba da ansa sai ba da ansa, in ba ta buƙata sai yayi kamar bai ji ba, sai can daga baya sai ya ba da dama ga wannan mai tambaya ya sake yin tambayar. Misalin haka ta faru a cikin wani hadisi da Anas ya ruwaito wanda yana nan cikin Sahih Muslim insha Allah. Annabi yana cikin wa'azi sai wani mutum ya ce mishi, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne za a yi tashin duniya? Sai Annabi ya ci gaba da wa'azin shi, sai sahabbai da ke gefe sai su ce, a wannan tambaya ba ta da daɗi ne, shi yasa Annabi ya rabu da wannan mutum. Wasu suka ce a'a, ai bai ji tambayar ba ne. Wasu suka ce ya ji tambayar, ga dukkan alama yana ganin sai ya gama karatun shi ko wa'azin shi zai ba da ansa. Haka idan da wa'azi sai Annabi ya ce, ina mai tambaya game da tashin alkiyama? Kaga waɗancan da suka fahimci cewa Annabi ya je amma ya jinkirta ne sun yi daidai kenan. Sannan sai Annabi ya bashi dama sai ya tambaye shi, sai kuma bashi ansa sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan yana nuna ba lallai ne tambayar da almajiri ya a lokacin da ake darasi lallai a tsaya nan take a bashi ansa ba. Ta iya yiwa sai daga ƙarshe ba a bashi amsa, ta iya yiwa damar ma a saurare shi din sai daga ƙarshe gaba ɗaya. To kuma kenan almajiri ko mai saurare ko mabiyi ba zai kididdiga wannan daga cikin cewa malamin shi ya wulakantar da shi ba, tunda malamin insha Allah ba zai haka da nufin wulakantarwa ba, sai dan ganin yadda yanayi ya hukunta. Wa minha bayanu itlaq Ramadan min ghairi idafatin ila ash-shahr. Kun san daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce kada a ce Ramadan, sai dai a ce azumin Ramadan, saboda sun dubi abin ne da ma'ana ta harshen Larabci. A harshen Larabci in aka ce Ramadan, Ramadan zafi ake nufi. To shikenan shaharu Ramadan, watan Ramadan, sai suka ce to kakkace sumtu Ramadana, na azumci Ramadana, wato kamar kana cewa na azumci zafi, sai dai ka ce sumtu shahar Ramadan, na azumci watan nan da ake kiran shi Ramadan, ko watan nan da ake kiran shi zafi, ko makamantan haka. To wannan maganar da suka faɗi sun faɗe ta ne kawai saboda duban irin yadda suke ganin in aka ce Ramadan ma'anar shi a Larabci zafi. To amma kuma gashi a cikin hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi kalmar Ramadanu kai tsaye ba tare da ya faɗi ya haɗa da shahar ba ko? To shine mala yake cewa to kaga ya halatta kenan. Wa fihi raddun ala man kariha zalika kama sayati fi mahalli. Yace za a zo a tattauna wannan ababin azumi insha Allah. Wannan yana mai da martani ga haka. Haka nan akwai daga cikin malamai waɗanda suka ce ka a ce ainihin wato atma. Daga cikin sunayen sallar isha akwai atama. Atama ma'anarta da harshen Larabci shine duhu. To kakka ce sallaitu al'atama, na sallaci atama, wato kamar a zahiri kana cewa na sallaci duhu kenan, sai dai ka ce sallaitu salatal isha ko sallaitu salatal atama, na sallaci sallar nan da ake yi ta lokacin duhu. Duk waɗannan wasu irin tunani ne sukan kama mutane, wanda a nan ƙasar Hausa A 'yan shekarun baya an samu wasu matasa waɗanda suka yunƙuro, daidai daga Kaduna ya yunƙuro, na gan shi gaba da gaba har hannu da hannu ma ya bani littafin yau kusan shekara wajen 14 cewa ya rubuta littafi, ya gano wasu kalmomi da Hausawa suke yi waɗanda sun saba ma addini. Yana cewa ainihin ba kyau a ce annabi ɗan gatan Allah, saboda kalmar gata ma'anarta wai gwaggon biri. To kaga aka cewa annabi haka, kaga ta zama na ƙasa, sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda kuma aka samu wani yayin ƙuro shi ma daga Huntuwa, shi ma littafi ne na samu shi ɗan Mitsili ya rubuta da Hausa. Dukkanin waɗannan rubuce-rubucen da suke kaf su kuskure ne, yana nuna na ɗaya ba su ƙware game da lafuzza na kalmomin addini ba, kuma ba su ƙware da harshe ba. A cikin kowane harshe daga cikin harsunan da na sani, Hausa, Turanci da Larabci, ana samun kalmomin da ake kiransu kalma mai harshen damo. Kalma mai harshen damo ita ce kalma ɗaya wadda take ɗaukar ma'ana fiye da ɗaya. Kamar a ce ainihin ƙwarya. Yanzu in Bahaushe ya ce ƙwarya, to yana nufin wannan ƙoƙo ko masaki ƙato da mata ke amfani da shi. Ta haka sai ka ji mace ta ce ƙwarya ta ta fashe, wance ara mini ƙwarya zan ɗibo dambu a ciki. To me take nufi shine wannan ainihin masaki na duma ko makamantan haka. To akwai kuma ƙwarya da ma'anar 100, sai a ce kawo min azara ƙwarya ɗaya. Ma'anar ƙwarya a nan ƙwaya 100. Ke ka siyo mana azara ƙwarya ɗaya, ma'anar ƙwarya a nan shine guda 100, azara guda 100 kenan. In ka tafi wurin masu sai da azara ko goro zaka ji suna amfani da ƙwarya. Abinda suke nufi da ƙwarya kuma shine me? Ainihin 100. Ina fata an gane. Kun ga yanzu wannan kalmar kenan tana ɗaukar ma'ana guda biyu. To in ta zo da can ta zo da nan, to kowace za a fassara ta da gwargwadon yadda ta zo ne, ba za a ce a wani kayi kuskure ai ba ma'anarta kenan ba. To haka ɓari, sai wane matar shi ta yi ɓari, ma'ana ciki ya faɗi lokacin haihuwa bai ba. Sai kuma ɓari da ma'anar me? Shi kuma da ma'anar zubewar abu. Ya yi ɓarin kayan talla. Ɓarin kayan talla nan kaya sun kife. Ɓarin haihuwa kuma jaririya fito lokacin haihuwa bai ba. Akwai irin waɗannan da yawa a cikin ilimin harshen Hausa, ana nufin ana fassara su, ko ilimin nahawun Hausa ana kiransu kalma mai harshen damo. Da Turanci kuma suna ce musu homophones. Homophones shine zaka ga kalma ɗaya amma tana bayuwa zuwa ga ma'ana sama da ɗaya. Da Larabci kuma suna kiransu al-ajnas ko aljinas. To in ka fahimci haka, kalmar gata, gata a Hausa tana ɗaukan irin wannan ma'anar. Idan aka ce ɗan gata, abin da ake nufi na musamman, ɗan lele. Don haka ko ɗaya ba kuskure ba ne a ce annabi ɗan gatan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daidai ne, Hausa ce. Wato annabin na musamman ne a wurin Allah. To sannan gata kuma, na je daji na ga gata. Abin da ake nufi da gata kuma a nan shine gwaggon biri, wannan gabjejen mummunan birin nan. To ba abin da zai sa don wani ya amfani da kalmar a can tana ɗaukar waccan ma'ana, a nan kuma ana duba muqtabayat ne. A ina kalmar ta zo, to ya za a yi a fassara ta. Ina fata an gane. Amma kamar yadda nake faɗi kullum, Hausa ce take ta ƙarewa ƴaƴan Hausawa, kuma saboda ganganci kaga har mutum ya ce zai yi rubutu a kai. Ina fatan mun gane.
Shi yasa hatta yare wani lokacin idan ka tafi ɓangarorin da ake bincike game da yaruka, zaka ji inda ake karatun yare dangane da wata sana'a. Misali, turancin 'yan jaridu, turancin likitoci, turancin masu addini. Kaga duk waɗannan turanci suke amfani da shi, amma akwai kalmomin da ba za ka taɓa jin su ba sai in ka je wurin 'yan jaridu. Akwai kalmomin turanci da baka jin su sai a wurin likitoci. Amma in ka ɗauki waɗannan kalmomin ka komo da su cikin mutane kuma waɗanda ba likitoci ba fa, sai ka ji wata ma'ana suke ɗauka. Saboda haka ya halatta amfani da ire-iren waɗannan kalmomi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sai malam ya ce, wa minha anna fihi wa'az al-imam wa ashab al-wilayat. Wannan hadisi ya nuna limamin jama'a ko kuma shugaban jama'a ya rinka musu wa'azi, da kuma waɗanda suke shugabancin jama'a, hakimai, dagatai, masu anguwanni, sarakuna, wa kubara annasi, da kuma manyan mutane su rinka yin wa'azi, ra'ayahum, su rinka tara talakawansu su ne musu wa'azi, wa tahzirihim al-mukhalafat, su rinka kuma tsoratar da su game da duk abin da zai saba ma shari'a, wa tahriruhum ala ta'at, kuma su rinka kwadaitar da su game da ainihin biyayya. Turawa ne a cikin ainihin karni na 5 suka bambance dangane da tsakanin addini da shugabanci, amma ba a bambance addini da shugabanci. Ma'ana wanda yake muku limancin sallah shi ake naɗawa mai anguwa. Sarkin gari shine limamin idi, shine limamin juma'a, shine babban malami mai wa'azi. Haka abin yake a musulunci. To daga baya ne sai aka samar da ainihin secularism, aka ce babu ruwan harkar mulki da addini. Dan haka sai kaga gwamna ne, amma sai kaga musulmi ne, sai dai bai san komai ba a cikin addinin Allah. Sai kaga sarki ne musulmi ne, amma bai san komai cikin addinin Allah ba. Dagaci ne ko hakimi ko mai anguwa, amma bai san komai cikin addinin Allah ba. Amma ko da littattafan su Dan Fodiyo ko karanta, za ku ga abin da suka tsara mana a ƙasar nan kenan. Haka duk waɗannan gauruka da kake jin an baiwa wani tuta, Yakubu an bashi tuta daga Bauchi, Malam Dando an bashi tuta daga ainihin kaza, wani an bashi tuta, waɗannan ba wai yaran Dan Fodiyo ne kawai saboda sun haɗu jikin Dan Fodiyo su ne mishi kirari akramakallahu ko ala gafata malam ko ranka ya daɗe rinka ɗaukan tuta yana ba su ba. Sai ka yi karatu ka gogo. Inda haka ta bayyana ƙarar shine tarihin Modibbo Adama. Modibbo Adama yaro ne ƙarami, yayyan shi suka turo shi daga garin gurin cewa ya taho wurin wannan Bafulatanin, ya je inda gaske yake ya karɓo musu tuta ya dawo, su suna nan su ne manya, ma'ana kai ɗan yaron nan je ka. Ma'ana sun aike shi ne ya karɓo musu tutar ya dawo. Suka zo sai Dan Fodiyo ya ce ai shi ba dan siyasa ba ne, ba tuta yake bawa ba, mulki yake bawa ba, shi yana ainihin karantar da mutum ne. In ya ga mutumin ya karantu ya dace, sannan sai ba shi tuta ya ce je ci gaba da wakiltar shi. So ba political appointment ba ne, ma'ana ba yana sawa ba ne wani je ka riƙe mini kaza, a'a sai ya karantar da kai. Don haka da ya zaunar da Modibbo Adama sai karantar da shi tafsiri, hadisi, fiqhu, larabci. Da wannan bawan Allah ya karantu sai ya ce to na yi maka izini, kai zaka je ka kafa ainihin daula da sunan daula ta, ka je ka karantar da mutane. Haka ya ce in ka je rabu da su, ga wani tudu nan, je ka kai zaman ka. Asalin abin da ya raba garin Gurin kenan da Yola. Dan haka ga Gurin cin ta yanzu ma ta koma gefe guda can wajen Ribadu, amma kuma ga inda Yola take nan, nan ne Shehu ya ce mishi je ka kafa, dan haka rabu da su. Dan haka har yanzu aka samu mutumin Gurin yana ganin su ne asali, amma kuma su ne hakimai. Mutanen Yola kuma su ne suke da sarauta. Ba don kuma ba saboda malamin su ne Dan Fodiyo ya karantar, waɗancan kuma sun zauna suna ganin su su ne su ne. To haka abin yake. To in ka karanta littafin Dan Fodiyo, bayanin wujubil hijrati ala al-ibad wa wujub nasb al-imam wa iqamati al-jihad, zaka ga irin yadda Dan Fodiyo haka ya tsara al'amari. Kowanne da ka gani shine sarki a garin, to shine malami, shine ke fatawa, Ke alƙalanci, shi ke komai. Don haka kuka ga cewa ba a samu tangarɗa ba. Amma mai wa'azi daban, mai mulki daban, to kullum za a rinka ainihin jayayya akan waɗannan abubuwan. So ba a rabawa. Shi yasa mutanen ƙungiyoyi da zaka ji sun ce shugaban malamai, shugaban ƙungiya, wannan yana ɗaya daga cikin sirrin samun rikici a cikin tafiyar. To wanda yake shugabancin malamai daban da wanda yake shugabancin ƙungiya, ƙarshen ta sai zama wanda yake shugabancin ƙungiya ba shi da karatu, kuma an ce shine shugaba, malamai na ƙarƙashin shi. Ko kun fahimta? Ka taɓa ganin an ɗauko wani ɗan siyasa kawai an ce shine vice chancellor? Zai yiwu a ji a ɗauko wani ɗan banga kawai saboda ya goyi bayan shugaban ƙasa a ce kai ne ɗan siyasa? Sai dai a samu wani kuran professor a cikinsu, kowa yana kallon kowa, karatu mai yawa, suna hararar juna, a ce to kai ɗaya daga cikin ku shine shugaba. Ko kuma ba haka ba? Ba zai yiwu ba. A je kawai a ɗauko wani saboda ya goyi bayan uwar jam'iyya kawai shikenan a ce shi ne kai ne vice chancellor ABU. Za ta yiwu? Professor ma ya koma ya bi bayan yan siyasa sai ga ana ta rikici, za mu fito ana ango must go. Duk ba an yi ba? Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'ar musulmi, haka al'amarin yake. Malam yake cewa wa minha, na'am, wancan dama na karanta ne saboda na manta na tsallake shi ne sai na abin nan. Wa minha anna qawluhu wa tankusu al-layali ma tusalli, da annabi ya ce mace tana zama kwanaki ba ta sallah, yadullu ala man al-ha'id, yadullu ala anna man al-ha'id min as-sawm was-salati kana thabitan bi hukm ash-shar'i qabla dhalika al-majlis. Da annabi ya ce mace tana zama ba ta sallah saboda haila, yana nuna kenan shari'ar musulunci tuni ta hana mai haila yin azumi da sallah, kuma wannan hukuncin tabbatacce ne tun kafin wannan wa'azin da annabi yake kenan, tun da gashi nan ya faɗa kai tsaye, wato ba ranar ya fara faɗi ba, don haka ba su ji abin ya zo ba wai ba. Yace mace in tana haila ai kun ga ba ta sallah ba ta azumi, sai suka ce haka abin yake, kaga ashe sun san abin haka yake tuni. To wannan yana nuna mana idan mace tana ainihin haila ba za ta yi sallah ba, idan mace tana haila ba za ta yi azumi ba, haka hukuncin yake a musulunci. An fahimta jama'a? Amma Qur'ani ya zo da cewa in mace tana haila ba za a sadu da ita ba. Hadisi ne ya zo da ƙarin cewa in tana haila ba za ta yi azumi ba, ba kuma za ta yi sallah ba. To don haka dukkan musulmi ahli sunna sun yadda da abubuwan gaba ɗaya, amma mu'tazilawa waɗanda ake kira ƴan ƙalaƙato ko ƴan tatsine, su waɗannan ba su yadda ba. Don haka mace idan tana haila za ta yi azumi, za ta yi sallah. In aka tambaye sai su ce saboda Qur'ani bai faɗi ba, in an ce hadisi ko sai su ce a su ba su yadda da hadisi ba. Waɗannan zindiƙai ne, ina fata an gane. ومنها بيان مشروعية أمر الإمام الناس بالصدقة. Wannan hadisi yana nuna mana limamai da shugabanni su ringa ainihin wa'azantar da mutane game da ba da sadaka. To kaga in ya zama limamin ku shine gwamna, limamin ku shine chairman, limamin ku shine sarki, shine zai ji daɗin yi muku wa'azi haka. Amma in ya zama liman gashi nan wani fakiri ne an aje shi gefe guda, yana makyarkyata a gaban mai mulki, yana tsoron ma in ya matsanta magana akan zakka mai mulkin zai fahimci da shi yake hana shi yan sadaka da za a kawo mai geran kunu, ga azumi ya tsaya, kaga ba zai iya wannan wa'azin ba. Ina fata an gane. To amma in ya zama mai mulki shine malami, kaga zai ji daɗin ya tsaya ya musu wa'azi, kowa ya ba da zakka, kuma ya zama bai saci dukiyar kowa ba sai fito da zakkar ya bayar. Amma ya ɗibi dukiyar jama'a, kaga ya koma yana jin tsoro ya fito da dukiyar ya sadaka, a ce a ina wane ya samu wannan dukiyar, ya ɓoye ta, kuma conscious ɗin shi, wato zuciyar shi, tunanin shi ta hana mishi zaman lafiya. To sai ka rinka ganin kullum zaka ga karatu dai gashi ana yi, amma in ka koma ka dubi yadda rayuwa take sai ka ga akwai matuƙar tufka da warwara tsakanin yadda rayuwar take da kuma yadda karatu yake. Ina fata an gane. To shi yasa sai kun zage kun karantar da jama'a. Kowane lungu, kowace anguwa, kowane kwararo ku je ku yi ta karantar da jama'a. Karantar da jama'a ita take kashe jahilci.
Ita take kashe zalunci, ita ke kashe bid'a. To sai kaga yanayi yana gyaruwa a hankali. Daga shekara 30 da aka samu wasu matasa suka miƙe, suka zage suna ta karantarwa, waɗanda sakamakon ire-iren waɗannan karantarwar yau za ka yi ta ganin lunguna da anguwanni alhamdulillah sun haskaku. Me ya biyo baya? Akwai abubuwa da dama waɗanda da suke faruwa na sabon Allah, yanzu zaka ga sun ragu. Akwai abubuwa da dama na zalunci waɗanda za ga sun ragu. To alhamdulillah, da gwargwadon yadda za a zage da yin haka, da gwargwadon yadda abin zai faru. Kullum abin da ake so, in ka je anguwa ku za ka karantar da su, ka karantar da su daidai da iliminka, sannan ka karantar da su daidai da abin da suke buƙata, sannan ka karantar da su daidai da yadda za su fahimta. Kar ka yi gasa da cewa ka ji Albani yana magana akan kaza, kai ma ka je ka yi. Inda wani yayi rawa aka kawo atamfa aka bashi, to wani yayi duka zai sha, sai an yaga wuyan rigar shi ma. Kullum yana daga abin da yake damun matasan shine. Ko kun fahimta jama'a? Mun je mun yi wa'azi irin shigen wa'azin da muka yi ɗin nan jiya. To muka je muka yi wa'azi, ka a zabuwa ne, ka a zabuwa ne, kawai sai wani matashi an yi sallah asuba shi ma sai miƙe a unguwarsu, sai fara yi, sai wani alhajin birni ya ce zauna zauna, ci waɗannan da kake cewa kan mu zawa ba su suke ba mu ƴan kwangilar da muke zuwa muna gyara muku masallaci, mu zauna. Wallahi sai alhajin birnin ne ya zaunar da shi. Shi ne sai da aka fito ana magana ya ce to jiya ba Albani ya yi wannan irin wa'azin ba, me yasa? Sai ce kai ba ka haɗa kanka da Albani, kwaram yadda ya iya sha ba sai ya sha ta fara nan. To galibin matasan ba su da irin wannan fosa din. In ya ji Albani ya faɗi magana nan su ta yi sauƙi, sai ya ɗauka shi ma in ya je anguwar sai ya faɗa za ta yi sauƙi. A'a, ba haka ake ba. Ka je kowa ya je yanka rigar shi daidai da yawan yadin shi, kuma daidai da girman jikin shi. Ina fata an gane. Wa minha, na'am, bayan mashru'iyyati amr al-imam an-nas bi sadaqa, wa minha jawaz 'izati al-imam an-nisa ala hidatin. Wannan hadisi yana nuna ya halatta a samu wani limami ya ware mata ya rinka musu wa'azi, ya zama su matan ne zalla. To kun ga a nan yana daga cikin kalmomin da ya kamata ka lura da su. A ƙashin gaskiya saboda Allah jama'a, ku daina sanya matasa ƙanana wajen karantar da mata. Ana son a samu cikakken mutum ne wanda shi ya dace karantar da mata. Amma matashi da zai je ya samo wata sabuwar shadda galila ta ji sitati, ya samu hula ya bankara ta zo ya kafa ta gaban goshi, ya kawo tabarau, ya samu turaren shi dan goma ya sa, ya je ya tsaya gaban matan mutane yana karantar da su, wallahi tallahi kun yi kuskure. Wallahi kun yi kuskure. Yana daga cikin kurakuran da wannan ake yi. Dan Hojo ya karantar da mata, na'am, amma je ka bincika in ya je karantar da mata ya yake yi. Ran da duk zai shiga wurin karantar da mata baya wanka, baya taje kai, riga ma baya sa taguwa ta yadi. Wacce iri yake sawa? Ta buhun algarara, kirtani. Sannan baya kallon su samadan, baya sa gaba da gaba yana kallon su, suna kallo inda yake, shi kuma sai ya kalli ɓangaren dama ko ɓangaren hagu. Dan shi ya faɗa haka, Bello, Muhammadu Bello sarkin musulmi. To dole ne a kiyaye wannan, domin wannan gangancin ana yi. Sai ga matashi ya zo da mashin roba roba a karkace, ya zo ya fakin gaban aji, wai zai karantar da matan aure. Gaskiya wannan kuskure ne jama'a. Shekaru 30 da suka gabata wallahi sai da aka yi mana wani course na musamman a nan jami'ar Ahmadu Bello akan karantar da mata, yaya ma ya kamata a karantar da su. Kana karantar da mace, to baka ba wata alaka, ba abin da zai sa ta zo gidanka wai ta zo ganin malam. Za ta zo, eh to mijinta ya kawo ta. Za ta zo wurinka, eh to ba wai a aji ba, an fita aji, a aji dan ka faɗi abin da ta faɗi a cikin jama'a ta yi tambaya. Kai ne na ƙarshen shiga, kai ne na farkon fita, sai sun gama haɗuwa sai ka shigo. Ka gama musu wa'azi, eh to kowace ta zauna, ka fice. Sannan ba za ka fita wata tabi ka da gudu wai ta zo ganin ka ba. Duk wannan ba wayewar kai bace.
To amma sai ka ga wai saboda zamananci, wai yau akwai garuruka kamar Kaduna, Abuja, wai su ƴan birni ne, sai ka ga wai har shadda ta ɗinko malaminta. Eh, wallahi tallahi ku bari. Larura ce za ta sa dama, to amma larura sai a samu wane ne limami, waye ya haɗa hankalin kanshi, wane ne kaza, wane ne kaza. Me ya kai ka karɓi lambarta? Me ya kai ta karɓi lambarka? To amma yau sai ka ga wani mijin ne zai ɗauki lambar wayar shi, sai ya ɗauki lambar wayar malami sai ba matar shi, to bugawa malam wani. Wannan ganganci ne. Bugawa malamin kai da wayarka, ka yi mishi tambaya. In ya zama dole a sa speaker phone, a buɗe lasifika tana jin muryar malamin yayi magana. Wato za a kiyaye ne, a kiyaye, a yi taka tsantsan. Kawai abin da saƙon nawa yake cewa kenan. Kenan in kun fahimta, hatta wanda ake ganin ya haɗa shekarun ko limami ne, sai a dubi yana da amana, yana da kamewar kai, yana da duban ya kamata. So ba kowa ne kawai shikenan wai yanzu ga azumi ya taho sai ka ji wai kowa ya ce wai matan anguwa su taru zai musu wa'azi. Sai ka ga ya je ya rabko ado, ya zubo turare a shadda. Mata kuma suna da rauni, kamar yadda karatun nan abin da yake gaya mana kenan. Sai ka ji ana cewa, amma wallahi malam ya haɗu yau. Eh, wallahi kin yi fasikanci, kin zama fasika. Malam ya haɗu, wato hakkin sa ido kin kalle shi, to Allah ya isa. Bai halatta ba. Kin ga haramun. Ko kuma sai ka ji, ah, wallahi malamin nan towa aji yake baya wanka, wallahi kafa shi fitu fitu kamar kadangare. Eh, dama ba abin da ya zo nuna miki ba kenan, ba ado ya zo nuna miki ba. To wannan abin is very applicable to our honorable lecturers in the university and as well as the tertiary institutions. Lecturori da kuke karantarwa a manyan makarantun jami'o'i, FCEs, polytechnics, mata ne za ka karantar? To ka dubi imaninka, ka manta da abin da Bature ya ce. In aka zo sai a ce to shikenan, matan su koma baya, su zauna ainihin a seats ɗin baya, mazan kuma su zauna a gaba. Sannan kuma class ɗinka ce, lecture ka ce, wance ta yi dressing bai daidai da addini ba, bai daidai da rayuwa ba, bai daidai da al'ada ba, sai a ɗauko dress code, rules and regulations na makarantar, sai ka ce don haka ta fita daga ajinka, ta rinka sawo kayan mutunci. Ku je ku duba littafin tarihin Sardauna da aka ɗauko hoton Kongo Campus a daidai lokacin da aka buɗe Jami'ar Ahmadu Bello. Ka ga hoton mata lokacin nan da aka turo su karatu, za ka ga yarinya ce mace, amma za ganta ta zo da riga, riga wadda yake duk al'adar mutanen Najeriya kaf suna sa irinta, ita ce suke cewa yaya da ɗurmin miya. Riga ce mace za ta sanya, za ganta da kusan hannu dogo haka. Matan Yarabawa na sawa, matan Hausawa na sawa, matan Inyamurai na sawa, matan Kaje, matan Kataf, kowaɗanne suna sawa. To sai a ce ainihin ta sa irin wannan. Ga su nan a cikin Kongo Campus 1960s an buɗe Jami'ar Ahmadu Bello, gashi nan irin su suke sawa. Yarinya za ta samu admission a ABU ko a University Sokoto ko a Danfodiyo ko a ina ne, za ta taho daga Lagos ko daga Akwa Ibom, sai ga iyayenta sai su ɗinka mata kaya, sai su ce saboda kin san za ki je wurin mutanen da ba sa sa kaya irin waɗannan naku dangalallu ki abin nan. Da ta zo ta ga ƴaƴanku sun fetsare, shikenan ita ma sai ta watsar. Akwai yarinya da ta taɓa tashi ta faɗa haka, ta ce ita gaskiya ga kaya iyayenta sun ɗinko mata daga Calabar, daga Cross Rivers, iyayenta sun ɗauko mata kaya masu mutunci, amma da ta zo sai ta ga to duka ma gaba ɗaya, sai ta ce sai ta ga ƴaƴan Hausa ma suna sanya irin waɗannan. Ta ce ita ma shikenan kawai, dama ita bata gada ba. To wannan aiki ne akan vice chancellor ne, DVC academics ne, DVC admin ne, A registrar ne, a suwa ne ne manya-manyan lecturori, a kai ne a cikin ajinka, office ɗinka za ta zo, sai ku kula da waɗannan, saboda amana ne ku karantar da su. Abinda ko masana kuka ce kenan, a degree is for character and learning. A degree is not for learning alone, rather is for character. In aka ce kana da digiri, ya kamata a same ka da kyawawan ɗabi'u, sa'annan kuma a same ka da karatu. Amma yanzu a degree is for learning, don haka gashi nan learning ɗin ma an yi violating. Sai mutum ya tafi digirin, sai wata da watanni bai je karatu ba, sai je ya siyo doya kawai da kifi, sai zo sai kawo wa malamin shi, shikenan sai a passing ɗin shi. Nan fatan mun gane. Ku dubi irin wannan abu. Don haka wajibi ne mutane su san wannan. Karantar da mata wajibi ne a karantar da su addini, amma a ina za a karantar da su? Wa zai karantar da su? Sannan wata babban mas'ala da aka gafala game da ita ita ce, shin haka za a zauna kullum cikin larurar cewa larura ne a karantar da mata? Ba za a yi tunanin ya za a fita daga wannan larurar ba? Abin da nake nufi shine, yanzu ba za a ware wasu mata da za a rinka karantar da su waɗanda nan gaba za su zama su ne malaman ba? Kenan ya zama akalla an fara rage maza daga cikin karantar da mata? Wallahi yau akwai ƙasashen musulunci da ba wai karantar da mace ta karantar da mace ba, har banki za a je a buɗe, a cikin banki to akwai sashin da yake na mata ne. Saboda haka tun daga gate an raba, nan sai kaga an sa lirrijali faqat, sai ka samu gundume mai gadi gashi nan, nan kuma sai a sa lin nisa'i faqat, sai ka samu mai gadiya tana riƙe da kulki da niqabi. Wallahi tallahi akwai irin waɗannan ƙasashen musulunci jama'a. To amma me ya faru? An samu wasu mata ne da suka yi ta karatun accounting, wasu suka yi ta karatun administration, wasu banking and finance, haka sai aka zo daga ƙarshe su suka buɗe wannan sashin. Amma yanzu ka shiga cikin bankunanmu, sai ka je ka ga mace mai mutunci, sai ka ga mace mara mutunci, sai ka ga kai kuma dole ya ka samu kanka za ka tsaya akan layi, haka wannan za ta zo ta tsaya, haka waccan za ta zo ta tsaya, haka za a zo a layin ATM, maza da mata, matan aure da mata ko waɗanne iri a haɗe. Ma'ana, we do not have respect for faith and iman. Ba ma mutunta addini, ba ma mutunta imani. Sannan, what are morals for? Ɗabi'u, kyawawan halaye, me yasa ɗan adam zai kiyaye su ne? Me amfanin su ne? Kenan ba su da mutunci, ba su da wata daraja. Wajibi ne a kula da wannan. Saboda haka malamai da kuke karantar da mata, ga azumi ya taho, za a yi ta sanarwa mata su taru masallaci kaza, mata su taru masallaci kaza, su taru a makaranta kaza, malam wani zai rinka musu tafsiri da safe. Allah ya saka da alheri, wallahi wannan aikin alheri ne, ba ma suka akai. Amma abin da muke suka shine ku ji tsoron Allah game da matayen mutane, ku ji tsoron Allah game da ƴaƴayen mutane. Wani ya bar matar shi ta zo makarantar ku ta ji wa'azi? Ya bar ƴar shi ta zo makarantar ku ta ji wa'azi ko masallacin ku? To ku kiyaye mata mutuncinta da addininta, kuma ku kiyaye mishi mutuncin shi da addinin shi a cikin matar shi da ƴaƴan shi. Amma ko kaɗan ba tsari ba ne ya zama kawai a samu wani matashi ya rafka ado ya zo ya zauna gaban mata wai yana karanta musu Bulugul Marami. Wallahi tallahi haramun ne. Saboda wallahi tallahi jama'a, wasu ba Bulugul Maramin suke zuwa ji ba, tana zuwa kallon shi ne kawai. Musamman tana ganin cewa ita ta samu tasgaro a rayuwarta, mijinta gashi nan mummuna ne, to shi kuma wannan gashi nan wani carkeke ne mai hanci kamar biro, sannan ya iya kafa hula da tabarau, sannan ya iya magana, gashi da dogon wuya, ya iya kaza. Duk waɗannan abubuwan fa matan suna nan suna counting on, suna ƙididdiga, suna lura su. Wata abin da yake kawo ta kenan. Ku ji tsoron Allah ko kuma mata.
Kin ci amanar mijinki in ya zama ba wa'azin ma kika taho ba, kin taho sai da maganin mata ne. Akwai waɗanda sai da maganin mata yake kai su makarantar, akwai da zubin adashi, wata turaren wuta take zuwa siyarwa. Ba cewa nake haramun ne ki zo ki kasuwanci a masallaci ko a makaranta ba, ba saƙon kenan ba. Amma me mijinki ya turo ki neman karatu, gaba ɗaya ba ruwanki da karatun, sai a same ki a ƙofar masallaci kina ta sai da ainihin zoɓo. Ke kawai abin da ya dame ki kenan, wa'azin ma baki san ina ake ba, abin da ya dame ki kawai ki marmaza ki hada kuɗin ki, in ma kika sayar kafin a tashi wa'azin shikenan sai a neme ki a rasa. Amma nan ga hijabi kin sa, ga niqabi kin sa, ga tabarau da safa hannu da ta kafa, cewa kin zo jin wa'azi ne, amma ba wa'azin kika zo ji ba, zuban adashi kika zo ko sai da maganin mata ko wata fitina daban. Ku ji tsoron Allah. Shi yasa wannan tsoron Allah shine kawai abin da yake riƙe zukatan mutane. Mutum bai ji tsoron Allah ba, ya rage zai abin da ya ga damu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa minha bayanu anna jahda an-ni'am haramun. Wannan hadisi yana nuna ainihin musun ni'ima, wani ya kyautata maka ka butulce, ka ce me aka yi min, to wannan haramun ne. Wa kaza kasratu isti'mal al-kalam al-qabih kal-la'n wa shatam, hakanan amfani da munanan kalmomi kamar zagi da tsinuwa su ma haramun ne, yawaita amfani da su. Wato kullum shari'ar musulunci ba fa ta haramta tsinuwa ba ne in ta kama, ko zagi ko makamantan haka, amma yawaitawar ake suka. Laysa muslim bila'anin wala bita'anin. Musulmi ba mai yawan tsinuwa ba ne, ba mai yawan zagi ba ne, ba mai yawan suka ba ne. Kenan musulmi zai iya suka, musulmi zai iya zagi, musulmi zai iya la'anta, amma kar ya zama wannan ita ce ɗabi'un shi, da an taɓa shi ɗan abu kaɗan sai ya tsinuwa, sai ya zagi, sai rashin albarka ko makamantan haka. To abin da wannan karatu yake cewa shine duk mutumin da ya kyautata maka to ka gode mishi. Tsakaninki da Allah, ke mijinki ya auro ki baki wuce 'yan shekara 14 ko 15 ba. Yau ga ki shekara ki 60 a duniya ko shekara ki 40. Duk wannan kyautatawar da ya miki, ya ci da ke, ya shayar da ke, ya riƙe ke, rufa miki asiri, amma rana tsaka sai ki ce ma ra'aitu minka khairan qat, tun da nake ban taba ganin alheri wurinka ba. Sai ki ce ai ba a daji ka auro ni ba, ai a gidan ubana ka auro ni, kuma ubana ne min komai. Allah sarki, da an baki kin shekara 40 gidan ubanki, da sai kin je kin samu masu internet kin ba da hotonki, da ke sai kin samu shugaban agaji. Ka tafi kan internet ka ga zawaj.com, www.zawaj.com, zawaj.com, zawaj.com. Za ga ɗirka ɗirkan 'yan mata, big girls of 49 years, shekarar ta 49, 51 babu, tana neman miji. Sai haka ga ƙananan 'yan mata sun taso a gidan, shekararsu 15, shekararsu 20, shekara 18, gaba ɗaya sai ka ji ana ce mata anti babba. Da an ce anti babba to shine logonta, ita kaɗai ce a gidan, anti babba. So wannan mijin da ya riƙe ki shekara 30 yayi ƙoƙari ai. Wai ita abin da take gani to ai riƙe ta da ya muƙabili ne, ai shi ma yana kaza da ita, ta yi mishi kaza, ta yi mishi kaza. A'a, haramun ne ki yi butulci din. Ko an fahimta? To haka kai ma kuma haramun ne ka yi butulci din. Ka dubi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Khadijatul Kubra. Ya zo yau yanzu zamani ya juya, Khadija ta rasu, ya auro yarinya sharna yar shekara kaza, tana jin ita ce wance, ita ce a dandali, ita ce kaza, kanta ya waye, yar zamani, tana da kyau, tana da tsawo, tana da kaza, komai nata sabo ne. Ran nan sai Annabi ya baƙuwa wata tsohuwa, sai Annabi ya tashi a guje ya je tarbo tsohuwan nan, ya zo ya tsaida tsohuwan nan, sai ya kwance rawanin shi mai albarka sai ya shimfiɗa mata, ya kama tsohuwa ya zaunar da ita, ya tafi ya kawo mata ruwa ne, ya kawo mata abinci ne. Sai Aisha ta ce wace tsohuwa ce kake makyarkyata a kanta haka? Sai ce kanat ta'tina ayyamu Khadija.
Kawar Khadija ce, tana zuwa ziyarar mu lokacin Khadija. Sai Aisha ta kenan da an yi magana Khadija, da an yi magana Khadija, kullum Khadija. Alam yubaddilaka Allahu khairan min Khadija? Allah bai sanya maka wadda tafi Khadija ba, Allah bai canza maka ba. Sai Annabi ya ce kalla ya Humaira, ke yarja tsaya ki ji dar zamani. Sai tsai da ita. Yace wallahi ma baddalani Allahu khairan minha wala mislaha, wallahi Allah bai bani wadda ta fita ba, Allah bai bani irin ta ba. Sai ce ta yi imani da ni sanda duk duniya aka kafirce mini. Qualities kenan. Imani mafi daraja mutum ya yadda da kai lokacin da kowa ya kika. A lokacin duk inda annabi ya gudu, a nan mun karanta tarihin, duk inda ya gudu ake watsewa ake dukan shi ake. Khadija ta ce tafo flas ta samu za ta dafa mishi abinci da nama da komai da alheri da ruwa mai sanyi. Ta ce ka je ka yi karatun ka, kai wa'azin ka, ina nan, in ya kare ka zo a ansa akwai. Ya ce ta bani sanda kowa ya hana ni, a sanda kowa ya watse mini ta tsaya mini. Ya ce don haka iyaki ina gargaɗin ki game da Khadija, kar in sake jin wannan magana a wurinki. An yi wannan incident da safe, da la'asar manzon Allah ya zo kwankwasa mata ƙofa, fito ina kike, zo nan. Ta yi imani da ni sanda aka kafirce mini, ta ba ni sanda aka hana ni, ta tsaya min sanda aka watse. Allah bai ba ni irin ta ba balle wadda ta fita. Ta gobe gari ya waye, ya sake kwankwasa ƙofa, fito ina kike, sai da ya kwana 30 ya nemi ta bukuratan wa asila. Aisha ta ce wai wannan bala'i in Allah ya tsaye da shi wallahi ba zan koma ba. Kaje ka karanta tarihin ta a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Yazo tarihin Khadija sai da ya kawo wannan. Aisha ta ce duk ran da manzon Allah ya huce wallahi ba zan sake taba Khadija ba. Wai kuma irin tashin hankali da sassafe sai zo kwankwasa mata ƙofa, fito, sai mata wannan karatun. La'asar ya kwankwasa. Haba, kun ga maza kenan masu amana. Dan Amina baban Zara sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Tun daga ran nan Aisha bata sake duban Khadija ba, ta yi wata magana. Haka ake so. Amma an kai ne mijin zamani, ka aure ta lokacin kuna kyaure kuna suka juna, kai ba komai ita ba komai. Eh, yanzu Allah ya baka wadata, Allah ya ɗaukaka ka, ita kuma Allah ya ɗauki ranta. Allah sarki baiwa Allah. Idan wannan sabuwar amarya 'yan zamani ta haihu, sai ka ce to bari in sanya wa yarinyar nan sunan matata ta farko. Sai ka ji amarya ta ce kada Allah, eh ta za ka sanya sunan wata matarka ta farko saboda kai baka da kishi, sakare ne kai. Kai kaga ya ce to ke haƙuri, wallahi ta kyautata man. Kada Allah, wannan ba kauye ce ta kyautata maka, ko buroshi bata iya ba, sai kai shiru. To ka zama munafikin Allah, ka ci amanarta. In aka soke kai, ka san darajarta, ka san wace ce ita, har za ka sa sunanta yau wata ta soke ka, ta sai ka ce to na sanya wa yar sunanta, ke kuma eh ba za mu sake hada fuska da ke ba sai nan da kwana 30. Wancan kike gaya wa magana? Yarka ce, in ka haifi ɗa kai kake da dokar ka sa mai suna, ba sai ka yi shawara da kowa ba, sai in ka ga dama ne za ka shawarci wani. So da haka matarka ta farko ta kyautata maka, ta mutunta maka, ta maka alheri, yau ta kwanta ta rasu, kana son ka karaya sunanta da ambatonta a cikin gidan, sai ka haifi ya, sai ka sanya wa yar sunanta. Sai ita matarka ta yanzu amarya yar zamani, tana jin ita ce yar autar amare, sai ta ce ai san bata yadda ba, sai ka ce a'a, dikiri ne, doka ce, ka riga ka faɗe ta, babu ja da baya. Ina fata an gane. Allahu akbar. To sa'an nan malam yake cewa wa minha anna fihi mashru'iyyat al-ighlaz fi an-nush bima yakunu sababan li izalati as-sifa allati tu'abu.
Malam yake cewa wannan ya nuna ya halatta a wurin wa'azi wani lokacin ayi zafi, a ɗauki ainihin kausasawa saboda a gusar da abin da ake aibantawa. Wa Allah wajaha bizalika shakhs al-muayyan, sai dai wannan kuma zafafawar ka a fuskanci wani mutum guda da ita. Me yasa muka fahimci haka a cikin wannan hadisin? Annabi da ya tashi bai ce hajiya wance ke ƴan wuta ce, malama wance ke ma ƴan wuta ce, matar wane, annabi bai matan nan haka ba ko? Sai ce mata na ga cewa ku kuka fi yawa a wuta. Yanzu kaga mai yiwa a cikin wurin zama akwai waɗanda Allah ya sanar da shi ƴan wuta ne, amma sai aka kara aka saka ba an dubi a ce wance eh miƙe tsaye, yau da asuba wahayi ya sauka cewa ke ƴan wuta ce. Kana jin matan da ke kusa da ita duk ba za su watse ba? An fahimta jama'a? Sannan akwai wanda za ta sake cin abinci da ita? Babu. Ko kun fahimta jama'a? To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya tashi ya zafafa kan ya ce mata kun fi yawa a wuta, kuna da kaza, kuna da kaza, amma bai kira suna ba. To shine sai malam yake cewa ya halatta wani lokacin a samu irin haka, amma ba za a ayyana wane ko kuma wance ba. لأن في التعميم تسهيلا على السابع, domin in aka gane maganar to kowanne ainihin mai saurare zai samu saukin saurare. Ko da kai ka san an yi zagin kasuwa ne, ka san da wani ake, amma dai zaka ga abin yana da sauƙi, an faɗe shi da sauƙi. Ina fata an gane. To idan kun fahimci wannan kenan, to ba zai yi wa'azi kullum ya zama zafi kenan, to ba zai yi wa'azi kuma kullum ya zama sanyi ba kenan. Dole a tauna a hura. An fahimta jama'a? Dole akwai inda za a tafi da zafi, akwai inda kuma za a sanya yaɗu. To amma ina son ka sani da cewa da zafin da sanyawa annabi ba daidaita su yake ba, sanyawar ita tafi yawa. Ɗaukan zafin da yake yi lokaci zuwa lokaci ne, ba wai kullum ne annabi ya zo wa'azi ya taho da zafin shi yake tahowa ba. To haka ya kamata mu ma wa'azin ya kasance, wata rana a ɗauki zafin, wata rana kuma a sanya, wata rana har a yi dariya, a yi wasa da dariya a wurin. Don wani ya taɓa rubuto min takarda shekara 15 ta wuce cewa me yasa ne ana wurin wa'azi wani lokacin sai in sako raha. Na ce haka sunna wa'azi take. Har annabi sallallahu alaihi wa sallama yana raha, yana ba wai zuwa ake a fara wa'azi shikenan kamar manzon mutuwa ne ya zo masu wa'azin ba. Ana yi ana ɗan raha, ana ɗan rayyahawa. Wani lokacin har waƙoƙi annabi yake sawowa, wani lokaci har akhbarul jahiliya ya ba su labarin jahiliya a yi ta dariya. Saboda ai ba mala'iku ne ka haɗa ba balle ka ce su ta zikiri kawai, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, tasbihi za su ta yi zikiri ba kakkautawa. Mutane suna da ɗabi'u na mutane, shi yasa ko matanka da 'ya'yanka wani lokacin a haɗu a wasa da dariya, ko ɗaliban kan lokacin a haɗu a wasa da dariya, ko kai da jama'a anguwa a haɗu a wasa da dariya. Ba kullum sai a ganka kamar san da za a yanka ranar sallah ba, hakan nan babu rahama a fuskar ka dam. Ina fata an gane. Wa minha bayanu anna al-aqla yuqbilu az-ziyadata wan nuqsan. Wannan hadisi yana nuna hankali yana ɗaukar ƙari da ragi. Za iya cewa wane yana da kaifin hankali, wane yana da disashashen hankali. Sai ce oh kaga yaron nan ya ƙara yin hankali. Sai ka ga an ce me yasa kai da Allah kana girma ne ana sa rai ka ƙara hankali kuma raguwa hankalin ka yake. Hankali yana raguwa yana ƙaruwa kamar yadda imani ma yake. Dan haka sai ce wa kadhalika al-imanu kama taqaddama, haka nan imani kamar yadda bayani ya gabata. Wa laysa al-maqsud bi dhikri an-naqs fi an-nisa'i lawmihinna ala zalika. Malam ya ce to kada mata su ji cewa an ce suna da naƙasa hankali da addini su ɗauka cewa wai wannan zargi ne ake gare su. Li'annahu min asl al-khilqa, ai wannan rauni na hankali asalin halittar su ce, kuma ma jiya mun faɗi daga cikin falalar da haka ta sa. Idan da mata suna da irin yadda hankalin maza yake, to wallahi kai baka isa ka haɗu da ita ka janyo hankalinta har ta saurare ka ba.
Amma sai ka je ka ga ɗan talaka, musamman a jami'a ko wasu wurare irin wannan, sai ka je ka ga ya gama gamsar da zuciyar ƴar mai kuɗi, ƴar sanata ko ƴar gwamna, tana son shi ta ne ta mai hidima, amma rigar da yake sa ma ta gwanjo ce. Amma saboda wannan raunin hankalin, ya san yadda zai kakkalmashe ta haka. Ina fata an gane. Wani ya rasa yadda zai, in aka ba da assignment shikenan sai zo sai kawo mata material. Ba haka suke yi ba? I know you better. Yar gwamna ce ko yar minista, in an ba su assignment ajin su ɗaya, sai zai same ta, "Hajiya, eh, ga wannan material ne zai taimake ki ki." Wai so yake da sai ya kurɗo. Kafin wani lokaci sai ka same shi a gaban motar ta tana ɗaukar shi. Shikenan kafin wani lokaci ta janye shi ta kai shi gidansu. An san shi, shi ma an ba shi mota. Haka duk raunin hankalin ne ya ja maza suke iya sarrafa mata. In ba yadda kake haka take, wallahi ba zai yiwu ba. Ka duba da kyau ka gani. Ka zo ka samu maza ka wata magana kana tafiya sun ce banza, ka ji ba kware wai shine zai gaya mana kaza. Yana zuwa ni na san wawa ne. Ba haka eh saboda ne duka an haɗu ne kar da karkar ta san kar kowa. Amma kaga raunin hankalin nasu akwai fa'ida, akwai advantage out of it da ake samu. Akwai advantage, akwai fa'ida ta zamantakewa. Wannan raunin hankalin shi yasa zaka iya haɗa su su biyu, su uku, su huɗu a ƙarƙashin aurenka ko a gida ɗaya ko a wuri guda saboda wannan raunin hankalin. Ka duba ka gani, zai yiwu ka zo taɗi da ita kana tsaye nan, sannan nan kuma ga kujera kuma kai kuma an sa an ce zauna ka jira. Ma'ana samari sun zo taɗi a falo ɗaya, ta zauna kan kujera ɗaya, double seat ko three seater ko wane ne su zauna, kai kuma a ce to zauna in ta gama ku yi taɗi. Wani sai ya mutu a nan wurin saboda kishi. Amma budurwa ce fa ba matar shi ba. Saboda haka wannan ainihin raunin hankali da ake cewa, malam yake cewa kada mata su ɗauka ana zargin su ne, a'a, asalin halitta ce da Allah ya musu. Kuma wannan din shi ya ja ake iya zama lafiya da su, shi ya ja za ta iya haihuwa gobe kuma ta sake dawowa tana makalkale mijin, shi ya ja suke iya zama da mata. Baka ganin yau hatta a binciken malamai masana masu education suna cewa karantar da nursery ya fi dacewa da mata? Ka je ka samu wani wanda ya shekara 30 yana karantarwa a primary, ka tara mishi yara 'yan nursery, zuwa zai bubbuge 'ya'yan jama'a, sannan shi kuma ya dawo ce kanshi na ciwo. Ina fata an gane. Amma aka samu mace sai ka ga ta iya bi da su, wannan zai kwanta bacci sai ta kwantar da shi, sai ka je ka samu rabin ajin suna bacci, amma kuma ta haƙura ta ne wa rabin karatu. Sai ka samu wani ya carke shi, wallahi kuka zai yi kuma ba zai zauna ba. A hakan kuma ta san yadda za ta bi da su sauran su yi karatun, shi kuma wancan tana lallashin shi kuma yana kukan. Amma an kai ne sai ka kwakwaɗe shi ka ce wallahi maka shiru ba haka ba za ka fita daga aji, saboda hankalin ne maka yawa. Ba da gane ko kuma kana da cikakken hankali. Saboda haka mata da ake cewa kuna da raunin hankali, ba cewa kai kuma haukata ba ne, cewa kai a'a kuna da wata ɗabi'a wadda yake tana iya zama yabo ma haka. Malam ya ce lakin tanbih ala zalika tahziran min al-iftitan bihinna, sai dai hakan da ake faɗa wa maza cewa mata suna da raunin hankali, ana faɗi ne don a ainihin faɗakar da su kar su fitinu, cewa mai raunin hankalin nan kuma fa kana ganin ta da raunin hankali ko in ta so kuma sai ta juya ka duk yadda kai kuma kake. ولهذا رتب العذاب على ما ذكر من الكفران وغيره لا على النقص. Dan haka da manzon Allah ya tashi sai ya ambaci cewa azaba da Allah zai wa mata da zargin su da ake yi akan butulcewa mazaje ne, ba akan naƙasa addini da hankali ba. Ko kun fahimta jama'a? Zargin mata da aka yi da aka ce da ta ce me yasa mata suka fi yawa a wuta, ba ce saboda suna da raunin hankali ba, ba ce saboda suna da raunin addini shi yasa suka fi yawa a wuta ba, sai aka ce saboda butulcewa maza da suke yi.
Don haka zuwa wuta da mata suke, suna zuwa din ne saboda wulakanci ga miji, ba saboda ainihin wato raunin hankalinsu ba. وليس نقص الدين منحصرا فيما يحصل به الإثم، بل في أعم من ذلك. ومنها بيان ما كان عليه صلى الله عليه وآله وسلم من الخلق العظيم والصفح الجميل والرفق والرفعة، فقد ظهر مصداق ذلك مصداق قوله عز وجل: وإنك لعلى خلق عظيم. Wannan karatu yana nuna mana yadda annabi yake da kyawawan ɗabi'u sallallahu alaihi wa sallam. Dama Allah ya yabe shi, ya ce kana da halaye na mutunci. Sannan kuma Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, abin duk da ke wahalar da ku wannan manzon yana jin zafin wannan abin, harisun alaikum, manzon yana muku kwaɗayin samun rahma, bil mu'minina ra'ufur rahim, sannan kuma mai tausayi ne, mai tausasawa ne ainihin ga mu'minai. Allahu akbar. Annabi shi kadai yake da irin wannan yabo, goma da goma sai dan gata, sallallahu ta'ala alaika wa alihi wa sallam. Annabi kadai yake da irin wannan darajar a wurin Allah madaukakin sarki. An gane ko? Wa qawli, da kuma inda Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya aiko ka ne dan ka zama hutu, ka zama ainihin rahma da tausayi da tausasawa ga ainihin al'umma sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Alfazazi al-Gharnati yake cewa min al-ab ahna wa min al-ummi arhamu. Manzon Allah ya fi uwarka sanka, Allahu akbar, ya fi ubanka kuma tausasa maka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka wannan karatu yana nuna mana irin waɗannan halaye. Ina muke fahimtar wannan a cikin karatun jama'a? Shine da manzon Allah ya waɗannan jawabai kaf, amma matan nan ta miƙe ta mishi tambayoyi kuma ya saurare ta kuma ya bata ansa. Haka ake so kai ma malami ka zama mai haƙuri da jama'a da saurare da ainihin kyautata musu. Bayan wannan sai malami ya ce al-mas'alatu rabi'a, qala an-Nawawi: wa amma wasfuhu sallallahu alaihi wa alihi sallam an-nisaa bi nuqsan ad-din li tarkihinna as-salata was-sawma fi zaman al-hayd faqad yustashkalu ma'nahu wa laysa bimushkil bal huwa zahir, fa inna ad-din wal-iman wal-islam mushtarika fi ma'nan wahid kama qaddamna fi mawadi'a, wa qad qaddamna aidan fi mawadi'a anna at-ta'at tusamma imanan wa dinan, wa idha thabata hadha 'alimna anna man kathurat ibadatuhu zada imanuhu wa dinuhu. Imam Nawawi ya gina wata mas'ala ne cewa to cewa da aka ainihin mata suna da ainihin wato naƙasa ta addini, to wannan abin ba ya faru ba ne wai saboda zargi gare su, a'a, larurar da Allah ya dora musu ta haila ita ta ja musu. Yace kullum ana nuna da gwargwadon yadda addinin ka ya karu da gwargwadon yadda imanin ka yake karuwa. Wa man naqasat ibadatuhu naqasa dinuhu, wanda ibadar shi ta naqasa shikenan addinin shi ya ragu. Thumma naqasu ad-din qad yakunu ala wajhin ya'thmu bihi. To sai dai kuma akwai inda addinin ka zai naqasa fa, amma kuma kazan kana da zunubi, ka tarki salati aw as-sawmi aw ghayrihi ma min al-ibadat al-wajiba alayhi bila uzr. Haka siddan ba su ba saɗaɗa ka daina yin sallah da azumi, to kaga a nan ka bar ibada ko ka rage ibada, to kana da laifi. Wa kad yakunu ala wajhin la isma fihi, akwai kuma sanda zai zama ainihin wato addini ya na ƙasa, amma kuma babu wani laifi da ainihin mutum zai samu. Kamar taraka juma'a aw ghazwa aw ghayr zalika mimma la yajibu alayhi li uzrin. Mutumin da yake da uzuri na rashin lafiya sai bai samu zuwa sallar juma'a ba, gashi kuma sallar juma'a wajiba ce. Yana da uzuri bai samu damar zuwa jihadi ba, gashi kuma an rubuta shi cewa dole ya je. To irin waɗannan mutane kaga ba su da laifi, amma kuma kaga sun samu na ƙasa. Wa qad yakunu ala wajhin huwa mukallafun bihi ka tarki al-ha'idi was-salati, ka tarki al-ha'idi salati was-sawm. Ta yi kuma addini na ƙasa saboda wani abu wanda Allah ya dora wa mutum, kamar mace Allah ya dora mata haila, shi ba Allah ya dora mata haila sai kuma cikin shi kenan tana haila ba za ta azumi ba. To addini ya na ƙasa a nan, ya na ƙasa amma babu zunubi akai. Ina fata an gano. To al-mas'alatu al-khamisa, wata babbar mas'ala jama'a, wadda wannan babbar mas'ala ita ce fi ikhtilafi ahli al-ilm fi ma'na al-aql. Rigiji gamji.
Dangane da hankali jama'a, a cikin hadisin nan mun ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce bai taba ganin, wato mata suna da raunin hankali, sai ce amma bai taba ganin kuma masu raunin hankali waɗanda suke iya rinjayar mai kaifin hankali irin maza ba, ai irin mata ba. To malam yake cewa malamai sun tattauna dangane da hankali fi ma'anar aqal. Wai me hankali? Me hankali? Sai ga wani ce wani baka da hankali, kai wani kana da hankali, wani ba da kaifin hankali, wani na da raunin hankali. Wa fi maqarrihi, a ina hankali yake a jika? Qala al-qadi Iyad rahimahullah, babban alqali Iyad yake cewa qad ikhtalafa an-nas fi al-aql ma huwa, faqila al-ilm, wa hadhihi tariqatu man ittaba'a hukm al-lugha, li'anna al-ilm wal-aql fi al-lisan bima'na wahid. Ta malamai dai haka suka yi maganganu. Wasu suka ce hankali ana nufin ilimi, fahimta, fasaha, suka yi ta maganganu masu yawa. Sannan kuma واختلفوا أيضا في محله، فقال المتكلمون هو في القلب، وقال بعض العلماء هو في الرأس، قاله النووي. Aina hankali yake? Wasu suka ce hankali yana makale da zuciya, wasu kuma suka ce a cikin kai yake. Dan da yawanci akwai waɗanda suke ɗauka cewa malamai na musulunci ba sa magana dangane da abubuwan da ya shafi philosophy da abubuwan da suka shafi ɗabi'a. Koda malamai suna yi, amma falsafa irin ta Yunan da Gregorian philosophy, wannan ita ce falsafa, shine philosophy wanda yake kawo rudani an kawo a addini. Amma irin waɗannan matsaloli malaman musulunci suna tattaunawa akai. Don haka a nan malam ya kawo wani littafi na musamman wanda Ibn Taymiyyah ya rubuta shi, yana cikin ainihin al-Majmu'ul Fatawa al-Kubra. Littafin gashi sai da malam ya kwararo shi kaf ainihin a cikin sharhi. Ibn Taymiyyah ne yana kawo maganar su Aristo, wato Aristotle ko Aristotle, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan ainihin Girkawa masana ainihin falsafa, da Ibn Sina da ainihin makamantansu. Duk ga sunan sai da ya tattauna maganganu waɗanda masu ɗimbin yawa. To amma fa ina son ka san tattare da haka kuma akwai littafi ka gan shi da Ibn Taymiyyah ya zauna ya rubuta shi wanda yake da alaka da mas'alar hankali, Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql. Akwai waɗanda kullum sai a kawo magana sai ka ji sun ce wannan abin eh to dai gaskiya ya saba wa hankali, a halin abin kuma shari'a ce. To malam yake cewa gaskiyar lamari babu wata shari'a wadda ta saba wa hankali, dan Bahaushe yana cewa shari'a sabanin hankali. Wani abu ya zo hankalin shi ya kasa ɗauka sai ce shari'a sabanin hankali. Wannan littafi ka gan shi mujalladi 9, 9 volumes, shekara 700 da ta gabata Ibn Taymiyyah ya rubuta shi akan mas'alar hankali. Da haka malamai suna rubuce-rubuce akan haka. Al-Imam Al-Ghazali in ka karanta, Al-Imam Ibn Abi Dunya, duk sun yi rubuce-rubuce dangane da al-aqal. A zamanin nan a yanzu ana samun malamai suna ta rubuce-rubuce game da hankali, domin abu ne wanda yake da alaka da ainihin rayuwar ɗan adam. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To wannan magana har ta kai zuwa ga menene bambancin hankali da rai. To duk sai da suka tattauna waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Suka sake tattaunawa shin shi hankali wani abu ne guda kamar yadda zuciya take wata aba ce guda a cikin jiki, ko kuwa hankali wani abu ne wanda yake wato jauhari ne kamar yadda iska take yawo a cikin jiki, haka ainihin wato hankali yake. To haka nan kuma a ina ne yake da sauransu, duk sai da ainihin malaman suka tattauna. Ala ayyati hal, abin da kadai nake so in nuna mana a nan shine gaskiyar lamari malamai suna bincike dangane da waɗannan abubuwa ne domin suna da alaka da rayuwa ta addini. Amma don ka fahimci cewa na malaman musulunci ba wai kawai karatuttuka ne na addini suka tsaya addini addini kawai, sallah, tsarki, zakka da tauhidi ba. Malaman addinin musulunci malamai ne na kimiyya da fasaha, malamai ne na harshe, malamai ne na political science. Al-Imamu Al-Mawardi ya rubuta littafi Adabuddin wa Dunya. Littafin Adabuddin wa Dunya yau shekara 800 da rubuta shi akan political science ne. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan administration, sun yi rubuce-rubuce akan geography, su Ibn Battuta da makamantansu duk sun yi rubuce-rubuce akan haka. Saboda haka wajibi ne su yi su fahimci cewa na ƙasa ba ga malamai ne take ba, inna ma babban makasudin malamai shine karantar da mutane addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To ƙarshe suna tattaunawa menene dan adam yake yin ƙarawa kanshi kaifin hankali. Sun tattauna wannan, wasu ce shan zuma, wasu su ce kaza da kaza, ƙarshen dai wallahu alam. To bayan da muka gama karanta wannan hadisi, akwai ainihin wani ragowar isnadi wanda al-Imam Muslim ya biyo baya da shi, cewa haddathani Abu Tahir akhbarana Ibn Wahab an Bakr ibn Mudar an Ibn al-Had bi hadha al-isnad mithluhu. Al-Imam Muslim ya samu irin wannan hadisin da ya samu daga malamin shi Abu Tahir. Al-Imam Abu Tahir cikakken sunan shi Ahmad dan Amr dan Abdullah dan Amr dan Sarh, mutumin ƙasar Masar ne. Allah ya gafarta mishi. Shi ko yake cewa malamin shi Abdullahi dan Wahab ya bashi hadisin da ya samu daga nashi malamin mai suna Bakar dan Mudar, shi ma ya karbo dai daga wannan malamin Ibn al-Had, wato Yazid dan Abdullahi. Muslim ya ce bi hadha al-isnad mithluhu, da wannan isnadin da kaji to Muslim ya ruwaito irin wancan hadisin da ya gabata. Wa haddathanihi al-Hasan ibn Ali al-Hulwani wa Abu Bakr ibn Ishaq qala haddathana ibn Abi Maryam akhbarana Muhammad ibn Ja'far qala akhbarani Zaid ibn Aslam عن عياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Imam Muslim ya sake samu wannan hadisi daga malamin shi Malam Hassan dan Hulwani da malamin shi Abubakar dan Ishaqa, su ko daga su malamin mai suna Ibn Abi Maryam. Ibn Abi Maryam sunan shi Sa'id dan Hakam dan Muhammad dan Salim dan Abi Maryam Al-Jumahi, shi ma mutumin ƙasar Masar ne, Allah ya gafarta mai. Shi kuwa daga nashi malamin mai suna Muhammad dan Ja'far dan ainihin Abi Kafirin, daga nashi malamin mai suna ainihin Zaidu dan Aslam, daga Iyad dan Abdullahi, daga Abu Sa'id al-Khudri, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yanzu Muslim yana ce maka kaji hanya ta biyu ta hadisi, waccan hanyar duk tana karewa ne ga sahabi Abdullahi dan Umar, wannan kuwa hanya ainihin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Ina fata an gano. To wannan hadisin na ainihin sahabi Abu Sa'id al-Khudri shi Bukhari da Muslim ya ruwaito ka ruwaito, amma wancan na Ibn Umar Muslim din ne kadai ya kadaita da ruwaito shi. Sannan an samu kuma dai har wannan hanyar ta Abu Sa'id al-Khudri bayan Bukhari da ya ruwaito ta ainihin al-Imam An-Nasa'i da Ibn Majah da Ahmad da Abu Nu'aym dukkan sun fitar da ita, haka ne Ibn Khuzaimah ya fitar da ita. Wa haddathana Yahya ibn Ayyub wa Utayba wa Ibn Hujr قالوا حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن عمرو بن أبي عمرو عن المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بمثل معنى حديث ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. سيما مسلم يساك قرار وتهنيا ودي كاجي تإتكما أبو هريرة ما يرويت إلى وانشان حديث عبد الله بن عمر دبا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Kaga sahabbai uku kenan, Abdullahi dan Umar, Abu Sa'id al-Khudri, sannan sahabi Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Shi ma wannan hadisi na Abu Hurairah Muslim kadai ya ruwaito shi, Bukhari bai ruwaito shi ba, amma Tirmidhi da Abu Ya'la sun ruwaito shi, haka Ibn Khuzaimah da Ibn Manda da Abu Nu'aym dukkanin su sun fitar da shi. Haka nan ainihin al-Imam al-Tahawi ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi mai suna Mushkil al-Athar. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a musulmi, insha Allah ta'ala a nan za mu saurara sai Allah ya kai mu rana Asabar, kuma za mu ɗan yi ban iska in Allah ya so, da gobe Alhamis ko da jibi Juma'a ba za a yi karatu ba insha Allah.
Ranar Asabar din ma sai ƙarfe 4 na la'asar. To idan aka yi karatu ƙarfe 4 na la'asar insha Allah ta'ala a ranar Asabar da Lahadi, to in Allah ya so za a saurara karatun Sahihu Muslim kuma sai Allah ya kai mu da rai da lafiya bayan ainihin wato sallah insha Allah. Daga ranar Lahadi din za mu tsaye da dukkan karatuttuka a wurin nan, sai Allah madaukakin sarki kuma ya kai bayan sallah, wato sai Allah ya kai mu 1 ga Ramadan za a ci gaba da yin karatu din da safe insha Allah. Za mu zo a fitar da jadawalin karatu sai a sanar da jama'a insha Allah. Allah madaukakin sarki albarkace mu a cikin abubuwan da muka karanta daidai, abin da muka karanta kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Na'am. Na'am. Ana iya yi har zuwa ƙarshen wata din. Sayyida Aisha ta rawaito cewa babu watan da Annabi yake faye yin azumi mai yawa fiye da watan Sha'ban. Sai take cewa in ba Ramadan ba babu ainihin azumin da Annabi ya faye yin azumi a ciki. Don haka.